Kan mijina ne ya sake ni saki biyu, na ukun kuma ya kasance baban shi da yayan shi ne suka tursasa ya yi sakin. Ya yi saki uku kuma ya ce a fusace yake, gashi ina da ciki wanda ya kai wata 4 a yanzu. To shine muke tambaya, yaya matsayin auren? Shin za a iya komawa ko a'a? Ya ce na je na tambayi Malam Daurawa, inda ya ce akwai kome zan iya komawa tunda babansa ne ya tilasta shi to ya maida ni. Malam, menene matsayin kome na? Shin zai iya maida ni? To saki da ya an yi shi ko kawai abin da ake gani shine kamar ba a yi shi da niyya ba, ko ba a yi shi da zaɓi ba. An ƙwace wa mutum abu biyu: an ƙwace masa niyya, an ƙwace masa kuma zaɓi. Kamar an masa tilas kenan aka sa shi ya sakin. Mutum ya da'awar cewa wani ya tilasta shi ya saki matarsa, to dole sai an gan shi da shi ɗin da wanda ya tilasta shi da kuma ita matar, a ji me dalilin da ya sa shi ya tilasta shi ya sake ta. Domin wata rana su ma'aurata suna mana ƙarya idan akwai soyayya. Aure ya ƙare, mutum in ya ga cewa in ya samu wata ƙofa zai iya mai da ita, sai ya ce wallahi malam takura na akai ya sa na yi. In kuma ka bincika ka gaba wani takura shi akai ba. To dole sai an ga cewa da'awarsa shi kaɗai ba za ta warkar ko ta gamsar a yi fatawa kan cewa je mai da ita ba. Dole yadda muka dinga a Hisba, in mutum ya zo da irin wannan cewa wani ya tilasta ni, ko babana ko babata, ina son matata, sun min barazana in ban sake ta ba kaza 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 kaza, to sai mu sa a nemo matar ta zo da waliyinta, shi ma ce ya zo da wakilinsa. Sannan kuma shi mahaifin da aka ce shi ya tilasta aka yi sakin, in zai zo sai mu sa ya zo, in ba zai zo sai mu tura wakilai su same shi. Gafarta malam ko Alhaji ko ranka daɗe ko excellency ko waye, ya dangana ga title ɗinsa. Mun zo ne daga hukumar Hisba don mu yi an mana fatawa, don ba za ka ce an kawo ƙara ba sai abin ya ƙara rikicewa. An mana fatawa, to shine fatawar tana da alaƙa da kai, muka zo mu ji. Akwai yaron da ya zo ya same mu ya ce shi ɗanka ne ko shi ɗan uwanka ne ko kana ƙarƙashi, yana ƙarƙashinka. To akwai matsala da suka samu da matarsa, kai fushi ka tilasta shi ka ce ya sake ta. To shine so muke ji hakan ne ko dai abin su ne na yara. Ni ce ƙwarai kuwa, ai wato da ya ƙi ma ai Hassan da na ɗauko na ce in bai sake ta ba. Na ko da aka taɓa maka aka bashi bairon, aka bashi bairo, aka bashi littafi, kuma uban ya ce idan baka sake ta ba sai na saki babarka kai. To sai ya sake ta. Kaga wannan ai an yi atakinsa, wannan sakin bai yi ba saboda ba a bashi dama ya yi saki da zaɓin kansa ba, kamar an masa sakin dole ne. Kasa akwai auren dole, akwai sakin dole. Muka ce wannan sakin bai ba, ba a bashi iko ba. Malamai ba su yadda awa mutum tilas ya fita musulunci, ko a masa tilas ya shigo, ko a masa tilas ya aure, ko a masa tilas ya rabu da matar. Duk wannan harka babu maganan tilas, la ikra fi din. To addinin ma gaba ɗaya ba a ce a maka dole ka shigo ba, ko ba a ce a maka dole sai ka fita ba. To ko balle aure da saki wanda dukkansu abu ne na zaɓi. To kaga ba dalilin da muka ce to ba mu yarda da wannan sakin ba, bai ba, muka maimar da matarsa. Amma wani kuma da ya zo ya ce tilasta shi aka yi, babarsa ce ta tilasta shi, muka kira ta ce a ban masa tilas ba, kiransa ne na ce matarka tana fita in baka nan, sannan kuma ta rena ni tana min rashin kunya, sannan ga abubuwa da take yi, aka yi sulhu ta ce ta daina. Shi ko ba mai zama ba ne, tafiye tafiye yake. Bayan ya tafi ta koma, da ya fita sai ta fita, ta daina jin magana uwar, sannan kuma ta rena kowa, kuma har mutanen unguwa suka ba da shaida. To shine uwar ta kira shi ta ce to ni yanzu kaga ba zan ci gaba da zama a gidan nan, ga matarka tana fita kuma ba ta jin magana ta, ta rena ni ba. Ko ka ci gaba da zama da ita ni tattara kayana in koma ƙauyenmu, ko kuma ita tunda ta ki zama ka rabu da ita. Kaga me tilas anan? A gani muka ce wannan sakin ba na tilas ba ne, shawara babarka ta baka kuma ka ɗauki shawarar ta kai aiki da ita, don haka ba magana tilas. Matarka ta riga kuma shawarar ta baka akan abu ne da uwar ce take da gaskiya, domin tana fita ɗin nan baka sani ba, ba ma wasan ina take zuwa ba.
Ko me take in ta fita, duk ba rahoto. To kaga wannan babaka akan gaskiya ta sa ka rabu da matarka. To kaga dole ba za a yanke a ce eh tunda ka ce tilas ba ne, saboda soyayya aure sai an rabu ake ƙara wata soyayya sabuwa, musamman ya zo ƙarshen nan. Suka ji mutum yana wallahi akara makalla, wato abin da ya faru ni sakin nan ma ban ma san na yi shi ba, kawai wato kamar matsa baki na aka yi, ni na jin sihiri ma aka yi min na sake ta. Saboda yana son ta koma, ya dinga maka dabarar da zaka ji tausayinsa, ka ce a to ai akwai wata fatawa da za a iya ɗauko ta a mayamma da matarka. To wannan gaskiya yana buƙatar zama. Saboda haka abin da za su yanzu, akwai Malam Anas Madabo, sai su je hukumar Hisba, tana ji da ita da mijin nata, za su yi musu bayani, zan musu bayanin su 'yan Hisban abin da za su yi, su bincika su tabbatar da a wadda ta yi ta cewa sakin nan da aka yi tilas ne, to sai an bincika an tabbatar tilas ɗin ne. In ko ba tilas ba ne, to fa sai dai su yi haƙuri dan abin da yake da farko dama yana da ƙarshe. Saki uku ne, in an yi uku, to kuma wanda ya ɗaya biyu har na uku da to na ɗayan ba tilas aka yi ba, na biyu ba tilas aka yi ba, wato a na uku ne ya samo tilas. Da ma bai taɓa sakin da bai a ce ko, amma ka yi har biyu duk wannan na ganin dama ne, sai a na uku za a yi maka tilas. Kuma wataƙila ka bincika akwai dalilin da ko da iyayen sun sa ya yi sakin tilas ɗin, akwai abin da ya faru bai faɗa ba, ita ma bata faɗa ba. Haka kawai iyayenka ba za su zo su ce ka saki matarka ba. Dole sai akwai wani abu, ko suna da gaskiya akan iyayen ko ba su da gaskiya, akwai wani abu da suka makalewa suka ce sai an sake ta dole. To kaga a cikin takardar babu wannan abun, ba wani dalili. Uwa ba wanda take so irin ɗanta, ba wanda take so kuma ɗanta ya aure, ko ba wanda take so irin ɗanta ya aure ya kyautata mata don a yabe ta a duniya cewa ɗanta yana da kirki. Amma in kaga uwa ta kafe akan sai ka saki mace, ko ta kafe akan ba za ka auri mace ba, to a ja ta gefe a tattauna da ita. So da mata suna samun labarin tsegumin da ku samari ba ku samu ba. Allah, yanzu kaga wani da babarsa ta kafe akan ba zai aure yarinya ba, akai akai da matan nan ta faɗi me ta yi shiru, ta ce ita kawai dai ba zai auren ta. Da muka ga duk wannan bai yi ba, sai muka samu wata dattijuwa muka ce ta je ta same ta a ɓoye a irin gulman nan na mata, ta bugo mana cikinta ta ce. To da ta ga ta yadda da ita, sai ta ce ai ba na son in faɗa ne saboda shari'a, amma yarinya an ta taɓa yin ciki aka zubar. Ta ce amma ba zan faɗa a gaban jama'a ba saboda za a ce na yi ƙage, kuma su iyayen sun sani, shi kuma yaro bai sani ba. Ka gani? Ko kuma su ce akwai maita, mayu ne, kasan mata da akwai mayu ne, kakar kakarsu can ta taɓa kama wata a gidan biki, to su riƙe wannan tarihin. Kai nan ka zo ka ga 'yan sakandare kana so kana ta soyayya ko nan ya maruru ya waye, su kuma can suna bin wancan irku da sas, suna bin jini da nasaba, jini da nasaba. To wata ran kuma kace ta faɗi dalilin, sai ga dalilin ba wani dalilin arziki ba ne. Yanzu wata da ta kafe ba za a auren ba, da muka lashe ta muka ji, sai ta ce to mu yanzu fi sabilillahi yana ba fulatani ya je ya auro ba barbariya, kanka ji wa dan Allah. Da muka ce au, kuma wannan abin haka ma za a yi, ashe ba ma dan Allah ki kana ba. Wai ai su Fulani da Hausa Fulani ake cewa, ba Hausa bare bare ba. To da aka ta kaga wannan shirme ne wannan, sai a ce mata a ba to babu ai ke ma baki zo da jawabi na gaskiya ba. Wata kuma da ta ce kaya auren, da aka bincika sai aka ga wai ashe an taɓa yin faɗa a cikin dangin ita wannan babar yaron, to ƙawar ƙawar babar shi yaron ne, to suna faɗa da ƙawar babar tasa, ita kuma ƙawar babar tasa da ta ji za a auren sai ta samu ita kuma ƙawarta ita ce babar yaron, ta ce yanzu muna faɗa, ba fa ita take, ita ba uwa yaron ce take faɗa da ƙawarta ce ta zo ta ce mata yanzu ke yanzu duk a yadda muke da ke, amma wancan muna gaba da ita, kuma wai har ɗanki ya auri yarta. Ita kuma sai ta shigarwa ƙawarta gabar da ake da ƙawar yaron, ta ce ba za a auren mu. To wannan da Allah ya saurare ta, ka gani? To wani abin idan uwa ta faɗi dalili sai ka ga dalilin ba na gaskiya ba ne, ba na shari'a ba ne, nasu ne kawai na mata.
Wani abun kuma in kaga ta dage a kan aka bi ta lulluɓe, sai a ga wani abu ne ya faru wanda ba sa son ya shigo cikin zuriyarsu ko cikin danginsu. Wani ma kuma da aka binciko, ashe yarinyar ma ba ta da uba na halal, ita tana da tarihi uwar shi wata wacce ta riƙe ta ba ita ta haife ta ba. To kaga duk irin waɗannan su mata suna da wasu labarai wanda ba za ka je su a social media ba, amma akwai wata shabaka tasu ta ƙarƙashin ƙasa wanda suke riƙe abubuwa da su, wani abin na daidai, wani abin ma na daidai ba.